Ta kowa ya zara takobi ne min aqmadiha, daga cikin kubenta, mu je mu yaƙi da shi. Walam natruk wara ana thaqila, ba mu bar wani nauyi ba baya gare mu. Mu hita mu yaƙi da shi hatta ya hukuma Allah bainana wa bain Muhammad, a Allah ya hukunci tsakaninmu da Muhammad. Ita ma hanya ta biyu. Faqalu, sai suka ce mai: ayyu aishin lana ba'da bana'ina wa nisa'ina? To wace irin rayuwa a gare mu bayan mun kashe ɗiyanmu, mun kashe matanmu? Ku duba.
Ya tsanani ala Bani Quraiza, ga Bani Quraiza, an ka tsare su, abinci mai shiga, abin sha bai shiga, haka nan kuma a hitowa da shi. Abin da ake cewa irin yanzu a ce abin nan sa takunkumi. To shi ne shi aka samu Yahudawa, an ka tsare su a cikin gidansu tsawon kwana 10 wani abu, ba su sayarwa, ba a saye gare su, ba su hitar da abinci, ba a kawo musu, sun ka zauna cikin kunci. To da wannan tsanani ya tsananta gare su, a ƙamu sai sun kai biyayya wa ƙamu sun ka jayu an yanzu su sauka ala hukumar Rasulillah, sun ka sauka ga hukuncin manzon Allah. Fa hakama fihim Sa'ad ibn Mu'az, Ku da ‘ya'yanku fitina ne. Wa anna Allah, kuma lalle Allah, indahu ajrun azim, lada mai girma a wurin shi take. Wala tufawwituhu, kar ku kuɓutar da wannan lada, bi mura'atil amwali, ku kula da ainihin dukiyoyinku, wal auladi, da ‘ya'yanku, wal khiyana, ya zan kun yi yaudara da ajalin saboda dukiyarku da ‘ya'yanku, kar ku yadda ku yi wannan. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا
Masha Allah, barakallah. Allah ya saka malam da alkhairi. Allah ka amfane mu da abin da muka saurara. Na umarni Allah ka sa mu aikata, na hani Allah ka sa mu hannu. Sai tambayoyi kamar haka. Wannan yake cewa, "Assalamu alaikum malam. Ina tambaya akan zakka. Shin kuɗin zakka sai sun kai nawa? Kuɗin zakka sai sun kai nawa ake musu zakka?"
Kuɗin zakka?
Kuɗi.
To an ambaci miliyan 8 da dubu nawa ne? Da 45 ko? Miliyan 8 da dubu 845 ce. Sai sun kai haka nan sannan shi a farkon nisabi. Kasa abubuwa sun yi nauyi. Wannan wajibi ne ga shugabanni waɗanda ke mulki a halin yanzu su kalli wannan matsala, su ji tsoron Allah, su dawo da kiman nan. Subsidy ɗin nan duk shine tushen wannan bala'i. Subsidy da an ka cire shine bala'i. Kuma subsidy ɗin da an ka cire, an ka ce don a inganta rayuwar talaka, to gurɓacewa ma ta ƙara yi. Dan gwamma a bari waɗancan ma da ka cutar a ba su, a mayar da shi cutar da suka yi a dole Allah yana nan yana ganin su. Amma dai rayuwar talaka ta dawo daidai, ya samu sauƙi. Amma yanzu rayuwa ta ƙara tsauri, ta ƙara yin nauyi, an takura al'umma. Wajibi ne ga shugabanni su ji tsoron.